A jihar Neja, aƙalla mutane 32 sun mutu sakamakon kifewar wani kwale-kwale a ƙaramar hukumar Borgu. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ya ce hatsarin ya faru ne saboda kwale-kwalen ya ɗauki kaya da mutane fiye da kima, sannan ya bugi katuture da ke cikin ruwa. An ceto mutane 50 yayin da ake ci gaba da neman mutane takwas. A nan kuma, gwamnonin Arewa maso Gabas sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fifita komawa aikin haƙar man fetur a Kolmani da tafkin Chadi. Gwamna Babagana Zulum, wanda ya yi magana a madadin sauran gwamnonin, ya ce wannan zai taimaka wajen haɓaka ci gaban yankin. Gwamnonin sun bayyana hakan ne yayin ziyarar da suka kai ma shugaban ƙasa a fadarsa da ke Abuja. A ƙetare kuma, gwamnatin Amurka ta bayar da tallafi na dala miliyan 32.5 ga shirin abinci na duniya domin taimakawa 'yan Najeriya, musamman waɗanda rikici ya raba su da mahallansu. Wannan tallafin zai ba da damar kai abinci da kula da lafiyar gina jiki ga mutane fiye da 764,000 a yankunan arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. A wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato Super Eagles na shirin kece raini da Rwanda a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta shekara 2026. Wannan zai gudana ne a ranar Asabar a garin Uyo. Super Eagles ɗin da za su sake fafatawa da ƙasar Afirka ta Kudu a mako mai zuwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.